Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya raba shinkafa tirela 2 ga kowane ɗan majalisa a Majalisar Wakilai ta ƙasa don ya je mazaɓarsa ya rabawa al'ummarsa don rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. Sabbin abubuwan da suka faru a fannin hada-hadar kuɗi sun nuna cewa duk da Babban Bankin Najeriya (CBN) ya ɗauki mataki da ya dace na gyara matsalar taɓarɓarewar kuɗi ta hanyar dakatar da canjin kuɗaɗen da ake kashewa fiye da ƙa'ida, ƙarancin kuɗaɗen da bankunan ƙasar ke fuskanta na ci gaba da yin ƙamari. Gwamnatin Saliyo na tuhumar tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma kan zargin cin amanar ƙasa bayan juyin mulkin da bai yi nasara ba. Super Eagles ta samu nasarar doke ƙungiyar Al Gharbia FC da ke ƙasar Dubai da ci 12 ba ko ɗaya a wani wasan sada zumunta da suka buga a Abu Dhabi. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Karin maganar mu a yau cewa yake akan yi wata haka, gwanin rawa ya faɗi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.